Allahi wa barakatuh. Allah saka malam da alheri. Insha Allah.
Guda uku da malam ya wallafa, matsalolin mata da magungunan su a musulunci. Ya ba mu wannan guda uku ne, ce ba mutane uku, wa yake so? To sai ki shirya tambayoyin yake yi ba su.
Na.
Wanda ta amsa tambayar sai a bata na.
To, a gurguje malam, tambaya na ita ce, malam, menene hukuncin uban da ya tafi ya bar yaransa ba tare da dalili ba? Wannan shine tambaya na farko.
Ba za a san bayan da abu yake faruwa ba dalili. Akwai abin da ya faru, sai dai a ce ba a san dalilin ba. Bai faɗi dalilin ba dai tafi. Na taɓa ku labarin wanda ya tafi ranar jajibari ne, ya je ƙoƙari da ƙyar ya samo nama ya shigo da shi. Ya kawo, sai ta ce me ya kwanta ya godiya, ta ce to Allah ya kawo kuma kaza. Sai ta ce ai ba gishiri ba waye, ta fara mishi faɗa. Sai ce to, sai ya juya ya tafi neman gishirin. Da ya tafi sai da ya shekara, sai dawo, ran da zai dawo sai dawo da gishiri. Ya ce to ga gishiri, bari in je neman man gyaɗa. Ta ce a'a, dawo. To akwai abin da ya fitar da shi, sai dai ba a san abin da ya fitar da shi ba. Idan dalilin fitarsa Allah ya yarda da dalilin fitarsa, to ba shi da haƙƙi a wurin Allah. Amma in ba dalilin fitar ko kuma dalilin ba gamsasshe ba ne, Allah na hukunta mutum ne akan abin da ya yi. To duk abin da ya yi kuma ba abin da idan kake kallo ake Allah ke kallo ba, Allah yana kallon zuciya ne. Da kai kaza ne ya faru, Allah sai kalla in fitar ya fita bisa yanda Allah ya shar'anta, Allah ya gamsu da dalilansa na fitar, to shikenan bai yi laifi ba a wurin Allah. Amma in fitar ko ba su cika sharaɗan fita ba, ba gamsasshen dalili ba Allah ba, to yanzu haƙƙin ƴaƴan da haƙƙin iyalan sai ya biya su ran tashin alƙiyama. Allah zai tambaye shi abinda suka ci safe, rana, dare na adadin wa'annan kwanakin, za a ɗibi sallah da salatin shi a biya su ran tashin alƙiyama. Duk ranar kiyama za a mai da ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa ne. In ɗanka ka zalunce shi ka ƙi ba shi abinci da gangan, ko ka zalunci matan ka ƙi ba ta abinci da gangan, ko kika zalunci mijinta kika ƙi yin wasu abubuwa da gangan, to ranar ladan ki za a ɗiba a biya shi. Allah ya iya lissafi. Allah ya ce wakafa bina hasibin, mun isa mu zama masu mene lissafi. Allah ya iya lissafi. Kafin ma a je wurin Allah, ka je ka ga yadda kwamfuta take lissafi, ko ya kake gani ake lissafa? Ka je ga wani irin salo na lissafi na kwamfuta, za ka cewa to Allah kuma shi yayi kwamfuta, to ya lissafin shi kuma yake? Saboda haka haƙƙi idan da gangan ne zai biya ran tashi alkiyama.
Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, dan Allah ka kara jawo hankalin mata masu rawa a gidan biki.
Na wannan na daga cikin matsalar da ke damun mu kuma take sa mu zukatanmu suna kuka, ko da ku ga hawaye na gangarowa akan idanmu ba, to amma muna kuka kuma hawayen mu na zuba, kuma hawayen na da zafi kuma yana ƙona mu. To amma dama kamar yadda na karanta ya ɗazu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, misalin da manzon Allah ya ɗazu ya mana ko cewa misali na da ku kamar misalin mutumin da ya hura wuta ne, sai ƙwari suka taso ma wutan, sai yana kare su kar su shiga wutan, su kuma suna ƙi sai sun shiga. To wanda ya je karu ya bari, kaga ya ji kariyar kenan. Wanda kuma ya ce sai ya faɗa, shikenan sai ya faɗa. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ke faruwa yanzu. Lokacin da za a yi biki, in aka samu taron mata, maimakon masu manya-manyan daga cikinsu, su ne suke ƙara ɓata wurin, su ne marasu kunya daga ciki, su ne suke cewa biki ba biki lami. Wata za ta yi biki ta ce a zo a yi walima, a ci abinci, a yi nasiha. Gaba ɗaya ba na suka zo bikin, sai yan tsararu wanda su ma ra'ayin suke da irin wannan ra'ayin. Suna so ne ranar biki wai a zo a yi saɓan Allah, a zo gaban Allah. Ba hana mata su taro kamar yadda muka sha faɗa, ba hana mata su taru su bikinsu ba, amma su kiyaye ababen da Allah baya so a ciki.
Na farko, ba a son kiɗa. Na biyu, ba a son batsa. In kina batsa a gidan biki, wai saboda biki ki batsa, za ki maimaita a gaban Allah, domin akwai kaset ɗin, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazi da zaka yi. Wa kullu shay'in alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nukhruju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowa mun sa mishi matatan magana a wuyan shi, za mu fito mishi da shi ran tashi alkiyama. Duk abin da kika san kin furta zaki ji shi a gaban Allah, zaki ji kunya, ba ma a gaban Allah ba. In kina da malaminki, zaki ji kunya a sa miki kaset ɗin da kike faɗan batsa a gaban malaminki. Ya zaki ji kunya a gaban Allah kina faɗan batsa, an sa miki kaset ɗin abin da kike faɗa? Ana so su kiyaye batsa, sannan su kiyaye taklid, cakuɗe ne maza da mata. Ba a san namiji a wurin bikin mata ko ƙwaya ɗaya, ba a san shi, ba a san namiji. Sannan ba a san, kamar yadda na faɗa, batsa. Sannan lafuzan da ake amfani da su, ana ƙididdige lafuzan, ana rubuta. In masu kyau ne za a biya ta, babu laifi su ta waƙoƙi masu daɗi, masu ban sha'awa na rera wanda ake rerawa lokacin biki, wannan babu laifi. Amma duk abin da ya kai a kira a gayyaci makiɗi ya zo yana kiɗa, ki zo kina rawa a gaban shi, wallahi sai kin gaya ma Allah yanda aka yi, wallahi sai kin faɗa. Allah ka shirya da mu.
To malam, me hukuncin, malam, dan Allah ina da buƙatar a bambance mana nau'in jinin haila da kuma jinin ciwo, saboda na shiga ruɗu game da al'ada. Malam, kuma me yake kawo hakan dan Allah, ko kuma ya zan yi, saboda ina fuskantar matsala da mijina saboda hakan? Kuma dan Allah in akwai maganin da zan sha don in rabu da shi, to don Allah malam ka yi mana bayani, ni da sauran masu matsala irin tawa. Sai kuma tambaya ta biyu shine game da addu'o'in da ake yi da daddare na kwanciya, me yafi inganci magana akan shafawa a jiki da kuma tofawa a kowane fuskar wurin? To.
To, tambayar da ta riga ta fito. Na farko, jini, bambancin jini. Akwai mata dama an ce akwai mumayyiza wadda take da wayewa, ta san bambancin jinin. Akwai suna da siffofi, jinin suna da, kowane yana da siffa guda uku. Siffan ɗaya shine kishiyan ɗayan. Ma'ana shi jinin haihuwa siffan shi akwai kauri a jiki, yana yayi, yana da kauri kaman koko, ko kuma ya ma fi, wani ya fi koko kauri, ma'ana kitif yake, yana da kauri. To kishiyan shi tsinkewa kenan ko? To in ya zama tsinkakke, ya zama siffa ne kuma na jinin rashin lafiya. Shi jinin rashin lafiya shi tsinkakke ne, ba shi da kauri kamar na haila. Siffa ta biyu, akwai wari. Shi siffan jinin haila ta ɓangaren wari, yana da wari ne, wari ake kiran shi, don ɗoyi ne, don datti ne aka wanko, ƙwai ne ya ruɓe, za a fitar da shi, saboda yana fitowa da wari. Domin wani likita ke mana bayani ke shimfiɗa ne ake ma shi jariri, in ya zo sai kwanta kan shimfiɗan, a nan za a rene shi har a haife shi. To in ƙwan bai zo ba, ba a samu ciki ba kenan, to sai ƙarshen wata sai a tattara wannan shimfiɗan, sai a fito da ita, a wanko mahaifan. To wannan kaga datti ne, dattin shimfiɗan ne, to shi yasa yake fitowa da wari. Shi kuma kishiyan shi na rashin lafiya, shi kuma ƙarni yake da shi, kowa ya san ƙarnin jini, shi ba wari ba ne, ƙarni ko? Yawwa. Sai siffan shi na kala, launi. Shi jinin haila launin shi ya yi baki-baki, ya sirka da baki-baki, kamar ka ce kofi ko dark brown, wato kalan shi ya yi kalan ƙasa sosai, ya yi baki-baki, ba kalan jini ba. Shi kuma launin kalan jinin rashin lafiya, shi kuma kalan jini ne, red ne, kalan jini. Asalin in ka yanka jikinka kaga kalan jini. Kaga a wannan kala ukun kowanne na da nashi. To wadda take cikin rashin lafiya ko take cikin jini, Takan kalli jini da wannan siffofin guda uku. In ta ga wannan siffan, duk siffan da ta gani to na mai wannan wurin ne. Ma'ana ta ga tsinkakke ja mene kuma yana ƙarni, ya zama na rashin lafiya. In ta ga mai kauri ko mai wari kuma baki-baki ko, to shi kuma ya zama na haiba. To wanda ta iya bambance wa'innan, to sai ta kalle su lokacin da take hailan, sai ya zama ba za ta yi sallah ba, za ta yi azumi ba kamar yadda shari'a ta ɗora mata. Sannan kuma in ta koma ya ta ga wancan, sai kuma ya zama ta samu tsarki kenan, sai ta yi wanka, ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da mu'amalar ta gaba ɗaya, ta ci gaba da azumin ta.
Me za ta iya sha magani?
A na wannan sai dai in ba malam abun magana, sai ka ga musu me ya kamata.
Ni dai zan karanta wani tambaya. Assalamu alaikum. Malam, dan Allah ina son ka bani shawara game da mijina. Sai ka ga gaskiya akan wasu al'amura, amma sai ya take, kuma in na gaya masa sai ya zama ni ce mara gaskiya. Kuma idan ban dai gane rubutun da na ƙarshen sosai ba, amma dai abin da na fahimta akan cewa duk al'amuran da yake ƙoƙari ya yi kuma ba shi ba ne akan gaskiya. To me za ta yi ya kamata shawara?
Shi har kullum tsakanin mata da miji ba lallai ne don kin gano gaskiya ba dole sai an ba gaskiyan. Ke ce a ƙasa, shi ne a matsayin shi na miji na jagora a gida, shi ne in ya ce nan, ya ce nan yake so a bi, to dole a biya wurin. To ke in ce gano ga wata hanya wanda binta matsala ne, to ta hanyar rarrashi da kuma wancan abin da na faɗa ɗazu, in kina da fada a wurin shi, ki yi ƙoƙari. Mace tana samun sikiyarin gidanta ne a wurin mijinta lokacin da ta samu fada. To ya ake neman fadan? Shine mahaukaciyar biyayya. Ki dinga mishi wata irin mahaukaciyar biyayya har ki samu wannan fadan. To wallahi ba sai kin ce kaza za a yi ba, ba ke sun ce kuma ba kiya son kaza ba. Shi a tunanin shi ne ba zai dinga miki abin da zai bata miki rai ba. Saboda idan har baki kai wannan wurin ba, to akwai bukatan ki tafi a hankali ne. Ko da kin gane gaskiya, tallanta zaki ta hanya mai kyau, kina rarrashi, kina nunawa. To kaga dama da dai za a ɗan yi kaza, an yi kaza, ki kawo fa'idan abin ko kuma rashin fa'idarsa. In aka yi ga irin matsalolin da za a samu, ko kuma in an yi ga amfanin da za a samu. Ma'ana ki dinga haska mishi, kuma kina addu'a a gefe, kina cewa ya Allah, yanda na gane wannan abin shi ma Allah ka fahimtar da mijina ya gane. To Allah ya taimake ki sai ki ga ya sa mishi fahimtar, sai ya ga ya gane. Amma ki zauna ki ce ke ba za ki faɗa ba saboda kullum aka yi baya ganewa, to za in aka faɗa ramin har da ke za a faɗa. Saboda ki yi ƙoƙari, ki dinga yin, ki yi ƙoƙari kina kai mishi shawara kuma kina addu'a. Wannan shine mafita insha Allah. Allah ya taimake ki ya gane, domin ba ko ƙwaƙwalwa Allah ya yi ƙwaƙwalwa kowa da irin fahimtarsa. Duk lokacin da ka fahimta din da kai ka gane abu gaskiya ne, kuma dole kowa ma ya gane gaskiya ne, ka yaudar kanka. Ba haka Allah ya yi mutane ba. Abin da kake ganin shi fari, wani a daidai lokacin baki yake ganin shi, wani bulu yake ganin shi. Ka ce kuma kowa sai ya dawo ya gan shi fari kamar yadda kake ganin shi fari, ka yaudari kanka, ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma ka nemi taimakon Allah a matsayin jagoran kan, kana da jagora, sai ka fahimci wani abu shi bai fahimci abin ba, shi na fahimtar shi a baibai. To bayan kana ta lura ta mishi, sannan kuma ka dinga roƙa mishi Allah ya sa ya gane kamar yadda ka gane. Allah ya sa mu gane.
Tambaya na kusa da ƙarshe.
Guda nawa ne? Biyu? Da me ɗaya? Me ɗaya?
Ai ba karanta ɗayan ba. Oh, na kwanciya bacci, afuwan.
Ok, addu'an kwanciya bacci, shafawa ko tofawa. Akwai hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha take ba da labari cewa yakan karanta qul huwallahu da falaki da nasi, kowanne uku uku, ya tofa a hannunsa, sannan ya shafa jikinsa inda hannunsa ke kaiwa. Ana shafa addu'a. Allah ya samu dace.
Tambaya na kusa da ƙarshe shine, tambaya na kusa da ƙarshe shine, malam, tambaya na dan Allah, idan ina shayarwa, ina shayar da yara na, rama nake yi, wato ramewa take in tana shayar da 'ya'yanta.
Shine mijin ya ce in dakatar da haihuwa, kuma malam yara na uku ne. To malam, tana iya ƙarawa?
Assalamu alaikum. Daga cikin abin da yasa ake dakatar da haihuwa ba rama a ciki. Akwai abubuwa da yake suke sa Allah cikin hikimansa za a iya dakatar da haihuwa. Kamar akwai matar da ba ta iya haihuwa ba. Misali, duk lokacin da ta tashi haihuwa, likitoci sun tabbatar ba za ta iya haihuwa ba. Duk lokacin da ta tashi haihuwa sai dai a yi mata CS, a cire yaron. Duk lokacin da tashi sai a yanka, to an yanka nan, an cire, an ƙara yankawa, an cire, an ƙara, to ya da yayyanka ta. To kaga irin wannan za a iya samun maslaha a yi haƙuri a dakatar da haihuwa, saboda zai kai wata ran a yanka ba za a iya an yanka ya ƙi haɗuwa, to me zai faru? To an yi asaranta saboda jariri kenan. To ba gara a haƙura da jaririn ba, shi bai zo ba dama. Wannan fatawa malamai sun ba da shi. Akwai irin wannan, akwai wanda suke samun ciwon hauka lokacin haihuwa. To su in suka tashi haihuwa suna shiga suna fita daga hayyacinsu. Duk lokacin haihuwa ana samun irin wannan matsala. Shi ma ana iya dakatar da haihuwa saboda shi. Ma'ana in akwai wata larura mai girma da zai sa in wurin haihuwan za a samu wata matsala, to sai a dakatarwa. Malamai sun fitar da wannan hukuncin ne, sun ce duk lokacin da abu guda biyu suka haɗu maka sai kayi ɗaya ba la mahala, to sai a nemi in masu tsanani ne, to sai a nemi wanda ya fi sauƙi a cikinsu. In kuma masu amfani ne, sai a nemi wanda ya fi amfani a cikinsu. Wannan haka ake fitarwa. To amma kawai dan mace tana ramewa sai a ce ba za ta haihu ba, wannan gaskiya baya cikin da dalilin da zai sa a dakatar da haihuwa. Matsalar da muke kallo, mafi yawancin mazaje a wannan zamanin sun fara kyamatar haihuwa. Suna da irin dalilai irin nasu. Akwai wanda suke ganin cewa saboda talauci, sai shi ba shi da abin da zai iya riƙe yaron, saboda ka gara kar ma ki daina haihuwa. Akwai irin su, akwai kuma akwai ƴan ahole, su ba sa so a haihu saboda akwai ɗawainiya, ya zo ya dinga ma yaro wahala, ya sa shi a makaranta, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya ta kashe kuɗin shi ba gaira, to gara ma bai haifi yaran ba. So an zo irin wannan zamanin yanzu akwai da yawa daga cikin mazaje ba sa auren mace mai haihuwa. Har ma in aka sami irin a ce ga wata bazawara mijinta ya rabu da ita wai saboda ba ta haihuwa, wawanta ake yi yanzu wai saboda ba ta haihuwa. Ana musulunci ana cewa ka nemo mai haihuwa. Manzala ce ku auri menene? Tazawwujul wadudal waluda, ku auri alwaduda mai soyayya mai haihuwa. To ko kuma kana neman mara haihuwa, a wannan ba daidai ba ne gaskiya. Allah ka shirye da mu.
Tambaya na ƙarshe shine, malam, ya ake salatin tasbih? Don Allah a ƙara mana, Allah ya ƙara malam nisan kwana. To wannan kuma kowane shekara fa ana wannan bayani.
Salatu tasbih sallah ce da ake yi, ana yin tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki. Na farko, a gurguje, lokaci ya ƙure, ana yin ta ne raka'a huɗu ake yi a jere, ba zaman tsakiya. Raka'a ta farko bayan Fatiha da sura, za a karanta surar da ka iya. Bayan ka karanta sura sai ka ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, za ka faɗa sau 15. Sannan sai ka yi ruku'u. In ka yi ruku'u sai ka yi guda 10, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar sau 10 a ruku'u. Sai ka ɗago sai ka yi 10 a tsaye, sai ka tafi sujada sai ka yi 10 a sujada, sai ka zauna sai ka yi 10, sai ka koma sujada sai ka yi 10, sai ka taso sai ƙara maimaita abin da ka yi ɗazu. Haka za ka yi raka'a huɗu a gaba a jere, sai ka yi sallama. A taƙaice kenan, Allah ya samu dace. Shikenan.
A ɗazu na
Akwai wannan game da wadda ta tambaya game da dakatar da haihuwa ɗin nan. Ba na ba ta shawara ne ta koma ta ce si ta faɗa da mijin. A'a, za ta je ne a samu magabata, domin dama duk abin da ya kai ya kawo abin da ya shafi ma'aurata, to ana komawa ne ga waliyansu, ga wakilai. Sai ta je ta gaya ma wakilanta da waliyanta Ga fa halin da wane yake ciki, ya ce a dakatar da haihuwa. Yanzu sai su kira shi a zo a zauna a warware matsalar, a gano me yafi dacewa a ciki. Shin abin da su waliyan suka zartar, in sun gano akwai maslahar ci gaba da zaman su a je a dakatar din, shikenan sai a ce ta je yanzu ta hakura a je a dakatar. In kuma sun gano akwai maslahar a raba su ne, tunda shi baya so ita tana so, ita tana son 'ya'ya, shi kuma baya son 'ya'ya, aga tafiyan su kaga wannan zai je Kano, wannan zai je Abuja, aga tafiyan ba za ta je daidai ba, sai a raba. Ba ana tunanin cewa wannan magana ta je kawai ta ce to shi ta kawai a sake ta ta je ta nemi, a'a, sai magabata sun zo sun zauna sun kalli matsalar. Idan mai gyaruwa ne su gyara, in ba mai gyaruwa ba ne sai su za su samar da mafita. Ba malam ne ya ce ba. Allah ya samu dace, domin sai a je a koma ce ai malam ya ce kaza kaza kaza.
Game da wancan magani da ya faɗa sai likita ya zo, ko ya ga gani?
Eh, akwai naka, kai ma sai ka ba su naka. A wancan da ta yi magana jinin rashin lafiya ko me za a sha, akwai magunguna kala biyu. Akwai a likitanci, na sha gaya muku, daga lokacin da kika ga kin fara samun canji a al'adanki, to kin samu matsala ne a mahaifa, an samu canjin yanayi a mahaifa, to akwai matsala. To abin da ake yi shine tun farko a je a nemi masana wannan ɓangaren, a je gani su je su duba su tabbatar me matsalan kuma me maganin. Ko wannan infection ɗin da kuke ganin ana ta cewa yana da wahalan magani, ba shi da wahalan magani, sai dai ƙwayoyin cutan ne suke da ɗimbin yawa, ba cutan ba iri ɗaya ba ce. Kamar likitoci muna, kamar yadda gaya muku, mun gayyaci likitoci za su mana ƙarin bayani a wurin. Akwai ƙwayoyin cutan kala-kala ne. To in wancan ta je ta sha wani abu, ita ya dace da ƙwayoyin cutan da suke wannan, sai ya mata magani. To ta yi ita kuma wata in tana infection ɗin, ita kuma ƙwayoyin cutan nata ba irin na wancan ba ne, sai ga ta tasha ta tasha, ita kuma bata samu sauƙi ba. To ƙwayoyin kala-kala ne, shi yasa ko so asibitin akan gwada ƙwayoyin cutan ne a gano wani iri ne, sannan sai a bada magani. To saboda haka ita wannan tambayan nata, insha Allah za mu ajiye, ran da likita ya zo za mu gabatar da shi ya ba da a likitance ya ya kamata a yi. Sannan a kuma akwai Islamic chemist, shi malam na da shi, insha Allah.